Malamin tambaya na gaba kuma yana tambaya ne akan washin malam, zan yi mu'amala da wanda ke, ma'ana zan je wajen mutumin da yake ba da magani kuma yana harka da aljanu?
To, wato Allah ya kawo mu zamanin da cuwa-cuwa da wasu abubuwan da suke yaudara da kuma abubuwan da suke wato ba iyaka ne marasa daɗi, wasu da sunan addini, wasu kuma da sunan baiwa, wasu kuma da sunan nagada.
Haka ne.
Duk wanda yake ba da magani da sunan cewa shi aljanu ne suke ba shi maganin ya ba wa mutane, amma sai ce shi baya karɓan kuɗi, ba a tsarin cewa da shi sai dai ka ba da abin sadaka, tun da dai yana amfana, bai dace ba, haramun ne.
Haka. Ya ba mutane na.
Allah ji kan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, hakan nan Sheikh Mashhur Hassan Salman a cikin littafinsa Fathul Mannan fi Jam'i Kalam Sheikh Islam Ibn Taymiyyah An-Nijan ya hakaito maganganu wanda maganganu masu banƙaye cewa alaƙar mutane da aljanu gida huɗu ce.
Na'am. Na'am.
Ukun duka haramun ne, ɗaya halal ne.
Na'am.
Idan ya zamto cewa a cikin mu'amalarka da aljani yana amfana, kana amfana, kana ya masa yanke-yanke, yana baka umarni da ka je ka yi wani abu, ko da kana ganin wannan abun ba komai ba ne ba, ko da ma a ce abu ne wanda yake halatta, ya halal, ya halal halal, ko ce maka ka je ka sallah raka'a huɗu ko kai sadakar karago, duk wannan abun yana baka umarni.
Eh. Eh. Kai sadaka ko kai sadakan kaza.
Sannan kai ma kana amfana.
Haka ne.
Shi kuma ko da ya zamto yana maka satar, yana sato kuɗi yana kawo maka da sunan cewa yana kawo maka arziki, ko yana maka wasu abubuwa haka da kake amfana.
Haka.
Ko ya zamto cewa shi ne yake amfana, kai baka amfanan komai.
Na'am.
Kawai ya razana ka, ya saka kai kaza kai kaza, shi ba ma komai. Wannan ma haramun ne. Ko ya zamto cewa a'a kai ne kake amfana, shi babu abin da ke amfana a fili. Kamar misali yana ta kawo maka, ba saka komai, yana baka kaza, yana baka kaza, yana baka kaza, yana baka maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, maganin kaza, ko to wannan duka haramun. Saboda Allah ya faɗa mana Alƙur'ani ba guri ɗaya ba cewa maƙaryata ne, mayaudara ne, kuma su wasu wato ƙoƙarin su shine su ga sun halakar da ku.
Gaskiya ne. Tabbas.
Saboda haka maganin kar a yi kar a fara. Tunda dai ba wanda ya saka ka mu'amala da shi, cewa aka kai mu'amala da ɗan uwanka mutum, ka auri ɗan uwanka mutum, ka yi alaƙa da wanda ke ɗan uwanka mutum.
Tabbas. Mutum. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yi ƙoƙari ka ringa karanta Ayatul Kursiyu dan ma ka rabu da shi. Duk aljanin da ya matsa maka da mu'amala, in ka za ka karanta azkar, insha Allah Allah zai raba ka da shi.
Gaskiya ne. Zai kira da shi.
Amma idan ya zamto cewa babu wani abin da yake amfana, kai ma ba ka amfanar komai, musamman wasu ayyukan alheri.
Na'am.
Ɗau misali kamar karatun addini.
Na'am.
Bisa tajriba malamai suka ce akan iya samun wasu aljanu su iyo shigar mutane, su shiga cikin ɗaliban mutum suna koyan karatun addini.
Haka ne.
Kaga bawa baka ma san yana yi ba, baka amfana, shi ba wani amfana wani abu na maslaha ta duniya.
Sosai. Sosai.
To a irin wannan in yayi alaka da kai, ko ma a ce daga baya ka iya fahimta, wannan ba alaka ce cikin muguwar alaka ba. Sannan za a iya samun wani abin da ba wannan ba, kawai da faɗi wannan a matsayin misali ne.
Misali ne. Na'am.
Shi ma wannan idan ya zamto cewa akwai alamar ayar tambaya ko akwai gudun kada ka faɗa cikin fitina, ƙaurace ma wannan alakar shine abin da ya fi.
Na'am.
Ya kamata mutane mu sani cewa duk wani wanda yake da wani abu wani na baiwa, ko wani abu na miracle, ko wani abu na gagara badau, ko na gagara koyo, ko wani abun da zai iya baka yanzu ka cimma burinka da gaggawa, yi hankali da wani abu, musamman ma kuma daga aljani.
Gaskiya ne.
Domin mun sani cewa alaƙa su da mutane galibi alaƙa ce ta ɓatarwa.
Tabbas haka ne.
Shi yasa ma aka ce musu ɓoyayyu ne su. Alaƙa su da mutane galibi alaƙa ce ta yaudara.
Gaskiya ne.
Shi yasa yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli gurura. Gaga ne ga yaudara ne alaƙar su.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda haka maganin abun a kiyaye ya fi kama da alaƙa ta bokanci.
Haka ne.
Duk wani wanda ce ga wani abun da aljanu suke bashi, jama'a kada a kusanci wannan mutum, kada a karɓi abun da yake bayarwa. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Na'am.
Da yace wannan shiri shiri ne wanda yake takaitacce, amma wannan matsalar tana da buƙatar wato tsawaitawa da buɗawa da faɗaɗawa.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Harka ne mai hatsari.
Amma dai mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda je gurin boka ko ɗan dabo ya gaskata abin da ya faɗa masa, to ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu muna ganin yadda wasu ya sayyada ko wata wace ce haka kawai, ita ba ta damu da addini ba, hijabi ma ba ta sakawa, ba wani alaƙa da ilimin addini, Haka kawai ta zamto cewa wakiliyar aljana a cikin mutane.
Duba, ilimin addini.
Jama'a, mu kiyaya.
Kai.
Wallahu ta'ala alam.
So.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.